Rayuwa a Saudiya, idan yana ma Alƙur'ani hidima bai da matsala, don gwamnatin ta kula da mi, ta kula da Alƙur'ani irin yadda ya kamata. To amma in ya zamanto misali kana a nan ƙasashenmu, to zai zamanto tsarin ka ma Alƙur'ani hidima ya bambanta da wanda ake yi a waɗannan ƙasashen. Dalili kuwa shine, na farko, makarantunmu suna buƙatar tsari. Makarantunmu suna buƙatar tsari. Iyaye da mu masu karantarwa da kowa ya kamata ya kawo gudunmuwa, amma azuzuwa ko runhuna ba sa yi. Na biyu, yaro 500 malami guda na karantar da su Alkur'ani. Shin karatu aka ko kuwa? Da ya ɗauko bulala sai a ce in ya dawo, sai yaro shekara 10 bai iya komi ba, saboda shi mai karantarwa goma goma na Laraba kawai suka dame shi. Su kuma iyaye ba Alƙur'anin suke son a karanta ba, su dai 'ya'yansu su je su raba su da fitina cikin gida. Shikenan, ku tai kuma muri, ku tai wajen mallam. Wai malam abin da ake so ya riƙe su saboda a samu a yi hira, a ji daɗi, a yi tuwo, ba wai su yi karatun Alƙur'ani ba. Da su iya da kar su iya, uwa ɗai uba ɗai. Wannan ba hadafi ba ne. Ya kamata a ce ku turo 'ya'yanku da niyyar su yi karatu. Kai kuma malami, kada ka dogara da cewa a yi rumfa biyar, kowace rumfa tana ɗauke da ɗalibi 300, saboda kai kaɗai kake son ka amfana da abin da aka bayarwa. Ka shiga wa garin haka ɗaga bulala aikuwa, ka shiga waccan. Haba jama'a, idan muka yi hakan ga zai zamanto aikin namu kan shi ba mu son ya ci gaba. Kenan wato mun nuna abin da muke buƙata shine abin da zai shigo muna na aljihu, ba yadda aikin Allah zai ci gaba ba. Dole wannan tsari a canza shi. Inda babu kowa sai kai, sai kai iya abin da za ka yi. Amma a ce kai kaɗai ka ce za ka kula da yaro 500, kai da kanka ka san wallahi ba zai yiwa ba. Amma dai saboda su yara wani lokacin abin nan karatun da za su samu galibi ba.